Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Muhammad Awal Suleiman ne tare da Nana Khadija Ibrahim ke muku lale marhaban ta cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau daga nan Daily Trust. Wani sautin tafi da wani irin rawa kenan da aka yi yayi a kafar sada zumunta ta zamani ta TikTok, wanda dubban masu mu'amala da wannan kafa duk sun yi amfani da wannan sauti sun kuma kwatanta yin irin rawar. Sai dai wani abin mamaki shine har yanzu kusan babu wanda ya san menene abin da ake cewa a wannan bidiyo. Wannan dai ɗaya ne daga cikin sarar da matasa suka yi, kuma har yanzu kullum sabbi fitowa suke yi. A waɗansu rawa ake yi, waɗansu kuma gatsine da wata irin tafiya ake yi. Waɗansu lokutan ma har sama ake hawa a maƙala waya a sauko a yi ta tiƙar rawa ba gaira babu dalili. Shin menene amfanin irin wannan yayi? Anya babu wata illa a wannan abin? Menene suka fi karkata a kai ne?
Mafi akasari suna karkata akan baɗala, cin mutunci, rashin tarbiyya, rashin nuna girman da darajar gidansu da kuma bayyana kai, su bayyana tsiraici, har mutum ma ya ji la haula wala quwwata illa billah, ya ji abin ba daɗi.
Shin su a wurinsu hakan ma laifi ne kuwa? Za su iya fitowa su bayyana ƙarar cewa suna irin waɗannan raye-raye?
Ni yar TikTok ce, kuma gaskiya ina TikTok, kuma ina rawa a TikTok, kuma ina posting. Kuma ina da friends da yawa da muke yin TikTok tare kuma muna posting.
Ikon Allah, sarki goma, zamani goma. Waɗannan matasa dai da dama daga cikinsu ba su ma san abin da suke yi ya saba wa ƙa'ida ba. Shirin Najeriya a Yau na wannan lokaci ya tattauna da waɗansu 'yan TikTok. Ya kuma ji ta bakin wata mai bada shawara akan tarbiyya domin neman bakin zare. Ku biyo mu sannu a hankali. To da farko ga tattaunawar na Khadija Ibrahim da waɗansu mashahuran 'yan TikTok daga arewacin Najeriya.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Inuwa, ni yar TikTok ce, kuma gaskiya ina TikTok, kuma ina rawa a TikTok, kuma ina posting. Kuma ina da friends da yawa da muke yin TikTok tare kuma muna posting. Kuma ina yi ne domin mutane su yi gani, su yi liking kuma su yi following.
Idan an yi following wannan TikTok ɗin da kike posting, wani riba yake ƙara miki, wani riba zaki samu?
Riban da nake samu shine ina samu na yi bidiyo tare da ƙawayena da ba sa gari, kuma yana ƙaro min mutane wa business ɗina, kuma ina ƙara sanin mutane da yawa, kuma like ina ƙara samun friends da yawa a TikTok. Kuma ya kuma sa na koyi abubuwa da yawa kamar gyaran abu idan ya lalace, kuma idan na yi mistake mutanen da ke bi na suna gyara mun.
Kina rawa a TikTok?
Eh, na yi. Okay, a reason ɗin da yasa na yi rawa a TikTok da zan ce peer pressure ne ya saka. Because ina ganin friends na suna yi kuma ina son yi because abin zamani ne and somehow za ka ga you feel relevant, sun sa na yi lokacin. Amma da na yi sau ɗaya sau biyu ban zo na ƙarasa ba. Sannan kuma mutane suna TikTok saboda advantages ɗinsa suna ɗan yawa. Misali, za ka ga mutane suna da influencers, in su samu followers suna da influencers, har suna yin kuɗi ta wannan harkar. Inda in mutane za su na advertising products da services su a page ɗinsu kuma ana biyan su, suna samu. Kuma a app ɗin ma yana biyan mutane. The more followers kana da shi, app ɗin ma yana biyan ka. Kuma ta haka mutane suna yin kuɗi. Sannan kuma mutane suna yi ne to entertaining family and friends ɗinsu. Wani ma advantage ɗin yin TikTok ne. Shi na gama.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Hamdiya Anwar. Gaskiya bana rawa a TikTok, duk da ina yin kuma TikTok. Ma'ana ina da account a TikTok, amma gaskiya bana yin rawar TikTok. Saboda ni ban yarda da yin rawa a TikTok ba, saboda gaskiya ba tarbiyya ne na musulunci da kuma tarbiyyar ƴa mace ba. Na yarda dai TikTok manhaja ce da zan iya shiga in buɗe feji na kuma mutane su ƙaru da fejin. Zan iya yin tallan kayayyaki na, zan iya yin tallan abubuwan da nake saidawa, zan iya samun mutane mabiya su bi ni, nima kuma in bi wa'inda zan ƙaru da. Saboda akwai malamai da suke yin wa'azi, muna bin su kuma muna ƙaruwa da shi. Abin da yasa bana rawa kuma nake ganin rawa a TikTok rashin tarbiyya ce, gaskiya ya sha bamban kuma ya ci karo da Na farko addinin Musulunci, na biyu tarbiyya, sannan na uku al'ada ma ta mu 'ya'yan Hausawa. Sannan ni abin da yasa gaskiya bana yin rawa a TikTok, gaskiya na sami ina ganin shi rashin tarbiyya sosai sosai gaskiya.
Muryoyin waɗansu 'yan mata da ke mu'amala da kafar TikTok a tattaunawarsu da Nana Khadija Ibrahim. Shirin Najeriya a Yau kuke sauraro daga Daily Trust. Kuna iya sauraron shirin a lokacin da kuke so a shafinmu na Aminiya da dailytrust.com. Ko ta kafofinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust da kuma ta twitter.com/aminiyatrust. Ko ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Apple podcast ko Google podcast ko Buzzsprout ko Spotify ko kuma ta TuneIn Radio. Sai kuma ta Trust Radio ta kafar intanet a trustradio.com.ng da kuma ta waɗansu tashoshin FM abokan hulɗarmu a sassan Najeriya. To madalla, kafin yanzu kun ji waɗansu da suka bayyana mana cewa suna raye-raye da tsalle-tsalle a kafar TikTok. To yanzu sai ku gyara zama domin sauraron tattaunawar mu da wata malama mai bada shawarwari akan tarbiyya da zamantakewa.
Salamu alaikum, sunana Murja Sidi Ali, malamar makaranta wadda gaskiya nake ba da shawara akan fannoni na ilimi da tarbiyya duka gaba ɗaya. Sannan kuma cikin ikon Allah ina ta'ammali da kafofin sada zumunta kala-kala. Su WhatsApp ɗinnan, su TikTok ɗinnan da labarai da ƙungiyoyi haka dai duka, alhamdulillah. Gaskiya yadda nake ganin matasa maza da mata suke ta'ammali da kafafen sada zumunta na zamani, zan iya cewa in percentage ɗin shi zan yi, zan ce 70 zuwa 30. 70 ɗin ba bisa daidai ba, 30 a bisa daidai. Saboda komai zaka ga akwai alkhairin shi sannan kuma akwai kishiyar hakan. Mafi akasari suna karkata akan baɗala, cin mutunci, rashin tarbiyya, rashin nuna girman da darajar gidansu da kuma bayyana kai, su bayyana tsiraici har mutum ma ya ji la haula wala quwwata illa billah, ya ji abin ba daɗi. Saboda mafi akasari idan waya tana hannunka kana kallon irin wannan gudunmawoyin nasu, idan yaro ya zo kusa da kai kashewa kake yi saboda kar ya zo ya ga wannan abun kunyar. To ina dalili? Kuma duka a hakan ana samun waɗanda gaskiya su kuma suke amfani da shi ta hanya mai kyau. Saboda gaskiya yanzu haka a cikin wayata akwai karatun Ƙur'ani irin wanda aka yi sa a TikTok ɗin da wanda aka yi su ma a ragowar kafofi. Gaskiya wannan yayi ba shi da alkhairi ko kaɗan. Saboda a yunƙurin cika sashi da aiwatar da shi, yaro ko yarinya ba irin gurɓatar da ba zai iya yi ba. Tunda yanzu kamar misali yayi na rawa, wannan ina alheri a ciki? Saboda sai ka girgiza jiki. Kuma wannan mu dai a koyarwar mu ta addinin Musulunci da koyarwar mu ma ta littattafan duk babu wannan a ciki. Ka zo ka ga da irin wannan yayin ya zo ya zama har mata aure ta fita daga munzalinta ta zo ta shiga ciki, kaga duk wannan abun ba shi da amfani. Sannan misali idan yayi ne na saka sutura, ba ka da kayan, akwai wata da take gaya mun cewar idan ta riga ta saka hoto a yanar gizo-gizon to gobe ba ta son ma ta fita unguwa da kayan. Takan je ta nemi ma ta takura wani ya sayi kayan a haka a bata kuɗin. To ina amfani? Za ka ƙare kai baka da kaya? To da ta gane da gumu tai gumu sai ta haƙura da yawan poste-posten hoton. To irin wannan ina amfani? Kawai ka ɗora wa kanka rayuwar da Allah bai ɗora maka ba, ita fa rayuwa ƙaddara ce. Sannan kuma misali idan yayi ne na cin abinci, ba ka da gashin wance ka ce sai ka yi kitson wance, ai ko ka gamu da wahala. Tun daga nan an samu tasgaro, saboda idan ka nace sai ka yi irin kitson da wata take da shi, ba ka da wannan gashin, garin yunƙurin nemowa ba fa abin da fa ba zai iya faruwa ba fa.
A tunaninki menene abin da ya sa irin waɗannan yayi ke samun karɓuwa ne?
Mafi akasari abin da ya sa irin wannan yayi yake samun karɓuwa shaiɗan ne, gangar shaiɗanci ce, banda wannan babu wani dalili. Saboda in dai abu ya karɓu ne, me zai hana duk ayyukan alherin da ake su su fi karɓuwa? To a'a, shi dama shaiɗan alƙawari ne ya riga ya ce ba zai tafi shi kaɗai ba. To saboda haka duk hanyar da zai zo ya tafi da mu zai iyakar ƙoƙarin shi. Ma'ana sai dai mu mu taka masa birki da abin da addininmu ya kawo, kuma iyayenmu da suka shuɗe da wanda suke nan suke ta gaya mana karatun nan iri ɗaya ne ake ta gaya mana shi. To da fa shi za mu yi amfani mu taka wannan lamarin birki.
Malama, a ganin ki yaya aka yi ne aka tsinci kai a irin wannan yanayi?
Gaskiya laifin gwamnati ne. Eh, da laifin gwamnati da laifin kuma dattawan gari. Haka zalika ma malamai ba za a cire su ba. Na farko abin da ya sa na ce laifin gwamnati ne, ai akwai lokacin da a China akwai wasu dokoki da suka saka. Akwai ma daidai da fannin satellite da za a kai kalla, akwai wadda ba su amince a kalla ba, akwai wadda suka amince a kalla. Saboda haka har hanyoyin sadarwar akwai wanda suka yadda 'yan garin su kalla, akwai wanda ba su yadda su kalla ba, kuma sun iyaka ƙoƙarinsu a tabbatar da wannan. To idan har irin su China za su iya wannan saboda protection ɗin al'ummarsu da mutanensu, mu me yasa gwamnatinmu za ta zauna sakaka? Ba wani taka birki, ba wasu dokoki. Ita fa rayuwa fa gaskiya ba ta wanzuwa fa sai da doka. An ba gwamnati ita ce ma'aikatocin da muke da su da suke kula da tarbiyya a inganta su, sannan kuma duk wata kafar sadarwa idan tuni ne za a yi, in dokar za a ƙara maimaita, in kuma sabuwa za a yi, to gaskiya a daure a fitar da dokokin mai hawa da masu kula da kafofin yawwa. Gaskiya a kawo dokoki a gyara. Sannan kamar misali a mun san cewa duk wanda ya yi satar jaraba a makaranta zai shekara 21 a kurkuku. To haka zalika duk wanda ya yi abu ba daidai ba ta kafar sadarwa, shi ma duk a fitar da bayyanannun hukuncin da za a yi maka. Ka sani in ka yi fa aka kama ka haka za a yi maka. To ka gaskiya za a samu hanyar tace abubuwan da ba ma buƙata wanda zai ruguza al'umma, wanda ba zai kawo ƙasa ci gaba ba. Sannan su kuma iyaye shawarar da zan ba su gaskiya dole makarantar fa iyaye ita ce makarantar farko fa a rayuwar ɗa fa. To gaskiya dole fa sai an yi da gaske. Dole sai an saka ido. Mutum fa ba zai ce wai ya gaji ba. Kuma ka tattaro mutane su taya ka. Kar a dinga wannan secularism ɗin ka ce wai kai kaɗai za ka iya. A'a, a haɗu tsintsiya ɗaya maɗaurinta ɗaya. A haɗu a taimaki yaran nan, ɗan kowa naka ne. Idan kai ka ja ɗan kowa a jiki, kai ma za ka ga ko ba ranka naka ba zai wulaƙanta ba. Gaskiya sai mun tashi mun rungumi kowa mun kuma kawo gyara kuma kowa ya karɓa. Sai kuma su kuma yaran shawarar da zan ba su shine aiki da hankali. Ya fi aiki da agogo. Mutum duk sadda zai abu ya kalli hannun shi hagu da dama. Idan ka yi wannan abun meye ƙarshen shi, meye kuma farkon shi, riban me zan ci, faɗuwar me zan ci. To gaskiya in dai yaro yana auna waƴannan odds ɗin, to insha Allahu za a samu canjin da ake buƙata. Kamar yadda shugaban ƙasar da ya tafi yake cewa "Change begins with me." To kai da kanka kai ya kamata kai wa kanka wannan alƙalancin. Ya rayuwarka take? Me nake yi mai kyau da zan ɗora? Me nake yi mara kyau? Me ya kamata in daina? Me ya kamata in ƙara yi? Abin da ka ga ya shige maka duhu, shawara ba laifi ba ce ba. Shi yasa malamai suna nan, counselors suna nan, duka ƙofarsu a buɗe take. Saboda mutum da abu ya shige masa duhu ya je ya samu warwara.
Masu sauraro, da wannan bayani na Malama Murja Sidi Ali, malamar makaranta kuma mai ba da shawarwari akan harkokin tarbiyya da zamantakewa, shirin Najeriya a yau na wannan lokaci ya kawo ƙarshe. Sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba da izinin Allah. Ya zama da abokiyar aiki na Khadija Ibrahim, ni Muhammad Awal Suleiman da na shirya kuma na gabatar nake sallama da ku daga nan Daily Trust. Ku huta lafiya.